Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar danƙo kashi na huɗu. Tun daga main falo na gidan kana iya jiyo tashin sautin kiɗan da ke fitowa daga ɗakinta. Duk da kiɗa ne mai taushi na mawaƙiya Shakira, inda ta ƙure balum yasa ake iya jiyowa. Tun safe babu wanda zai ce ya ganta yau a gidan har zuwa yanzu da agogo ke nuna ƙarfe 8 da wasu mintuna. Mafi yawan yaran rai a ɓace suke fitowa daga ɗakunansu dan sautin kiɗan da ta saka ya takura su da hana su barcin safen. Hatta da ƙananun Shuhaib da Imran da fita makaranta kan hana su barcin safen. Ji suke ta takura masu, musamman Imran da ke son ƙarasa assignment ɗinsa amma ya gagara fahimtar komai. Kaf ɗinsu sun gama hallara a dining, sai dai fuskar kowanne a turɓune da takaici. A haka Daddy da Momi suka fito suka same su. A kallo ɗaya zaka fahimci ita ma Momi ranta a ɓace yake, sai dai shi Daddy kam ko a jikinsa. Yaron ma na gaida shi bai wani saurare su ba, hankalinsa na kan kiran ta bawa mai aiki. Da ɗan gudu gudu ta fito a kicin, hannunta riƙe da ƙaramin ludayi da alama girki take yi. "Baby na fa?" Ya faɗa kai tsaye yana nuna upstairs. Ita ma upstairs ɗin ta kalla cikin sake risinawa ta ce, "Barci take Alhaji. Ta ce zuwa ƙarfe 9:30 na tada ta. Shi kuma wancan kiɗan daga ina?" Ita ce ta kunna. Nuna ta tafi kawai ya mata ba tare da ya sake cewa komai ba. Momi da ta kicin kicin da fuska ya kalla, sai kuma ya bi sauran yaran nasa da kallo. Hafiz da ke ƙoƙarin kai shayi bakinsa, wanda a haihuwa shi ke bi ma Lulu ne, ya ce, Daddy, yanzu ba za ka ce komai ba kenan?" "A kan me?" "Ancilu, ai ko kafiri ba kowa ke iya saka kiɗa ya kwanta da shi ba, kuma ina da tabbacin ko sallar asuba ba ta yi ba. Kai, ban son shashanci da ƙazafin banza. Wai Hafiz, ita ɗin sa'ar ka ce? Kuma kai uban waye ya ce maka ba ta yi sallar ba? Ai ba sai wani ya faɗa masa ba, abinda kowa ya sani ne. Ni ban san wani irin makahon su kake ma Mawaddat ba a gidan nan, kuma ka sani wannan ba gata ba ne. Kashe mata rayuwa kake matsayinta na mace. Da haka kowace yarinya ake rainanta a gidansu, da ba gama haka ka aura ba matsayin iyayensa Alhaji. Dan Allah, ya kake so na yi da raina akan Mawaddat ne?" Wani banzan kallo ya kalla mata ita da yaran baki ɗaya yana cika da batsewa. Sanin yanzu za su yi sama ya sa ta miƙewa ta bar dining area ɗin, zuciyarta na ƙuna da raɗaɗi. Ta rasa me ke damun mijin nata akan babbar 'yarsu mace. Yana nuna mata ƙazamar rayuwa a matsayin soyayya. Iya bakin ƙoƙarinta tana yi akan Mawaddat, amma abubuwa sake taɓarɓarewa suke yi. A hankali hawaye masu raɗaɗi suka silalo mata saman kumatu. A can falo kam tashin Momi daidai da shigowar Uncle Yusuf. Da murna yaran suka tarbe sa, sai dai ganin sa kamar rai a ɓace ya sa jikinsu ya yi sanyi. Abba da shi ma idonsa ke kansa ya baro dining ɗin ya nufo sa. Kusa da shi ya zauna, idanunsa akan ɗan uwan nasa. Yana son ɗan ƙanin nasa namiji ɗaya tilo da ya rage masa a duniya. "Anya lafiya kake cika kana batsewa haka?" Ya faɗa cikin kulawa da dafa kafaɗarsa. A hankali ya ce, "Ba komai." Sai kuma ya kai dubansa ga sashen Lulu. "Wannan kiɗan fa?" Shi ma Daddyn kallon saman ya, sai kuma ya ɗan murmushi da faɗin, "Kai ma ka sani, sai dai 'yar gidanka ai." Komai Uncle Yusuf bai sake cewa ba, sai ramsa idanu da ya cikin takaicin yayan nasa kusan mintuna 2 kafin ya buɗe. "Yaya, me ka yanke akan yaron da na kawo?" Murmushi Daddy ya mai bayyana haƙwara. Ya ɗan bugi kafaɗarsa cikin sigar zolaya ya ce, "Come on magajin baba, saki fuskar mana. Ni idan kana wannan cikar sai na ga kamar baba ne ya dawo fa." Baki Uncle Yusuf ya tura masa kamar mai shirin yin shagwaba ne. Fuskarsa duk ta taɓe, sai kuma ya kaura kansa saboda murmushin da ke son kubce masa. San baya iya dogon fushi da ɗan uwan nasa, shi ma Daddyn murmushi ya sake saki da faɗin, "Yauwa, ko kai fa, yanzu kaman bayani yadda zan gane wani yaro kake magana a kai." A taƙaice ya ce direba. A taƙaice ya ce direba. "Ok, ni babu abin da na yanke. Dan bebinka har yanzu ta ce tana buƙatar sa ai, shi kuma baya buƙatar mu dan ya ajiye aikin. Wannan ra'ayinsa ne ai, idan ita ma ta haƙura sai a nema mata wani, ba damuwa ba ne ba." Wani shirya takaici ne ya sake kume Uncle Yusuf. Shi bai san wani irin mutum ba ne yayansa. Sam bai damu da damuwar kowa ba sai kansa da su ahalinsa. Kai kawai ya jinjina yana miƙewa. Daddy da ke bin sa da kallo ce, "Ba dai wucewa ba. Yaya, to me zan zauna na yi kuma? Ina son dai ka sake tunani a wannan gabar, domin duk a yanda muke kallon rayuwa da ɗaukar ta, yayi wata rana sai ta tsere mana, ta ɗauko wasu mu a madadin mu.
Za ta iya yiwuwa kuma ta ɗauko waɗanda muke kallo ba kuwa ba su kasance a saman tamu damar. Haka ne auta, sai dai ban san dalilin wannan gugar zanar ba. Marmashi Uncle Yusuf ya mai ciwo, na san ka sani yaya, duk da ni ba gugar zana nake maka ba, sai dai akan Mawaddat kana rumtse idanunka da kunnuwanka domin ƙin amsar gaskiya. Daga haka ya nufi part ɗin nata, yanda yake haɗa ɗan steps ɗin shiga sashen da bibiyu zai baka tabbacin ransa a ɓace yake. Sai da ya rumtse ido lokacin da ya ɗaura hannunsa kan handle ɗin ƙofar ɗakin nata. Ba tare da ya yarda ya kalli ɓangaren da gadonta yake ba, ya nufi kayan kiɗan ya kashe. Kafin cikin daka tsawa ya ambaci sunanta. A firgice ta tashi tana mai yaye ƙaton lallausan bargon da ta jibga makanta. Gaba ɗaya gashin kanta madaidaici a tsawo ya wani hargitse. Sanye take da wando da riga na Fatmas farare tas masu tsantsi da kyalle. Kasancewar sun mata bijin-bijin ya sa ba su bayyana mata surar jiki ba. Ya dan samu nutsuwar ganinta da kayan mutunci. Da haka ya kalle ta cikin ido babu wasa a tattare da shi ya ce, "Kin yi sallah?" Tana son Uncle Yusuf matuƙa, dan shi ma yana son ta da mata gata. Sai dai kuma baya wasa akan tarbiyyantar da gyara lamarinta, shi yasa take tsoron sa idan ya birkice. Dan ya sha kwasa mata mari mai gigitarwa. Akwai wani lokaci da ƙawaye suka yaudare ta suka saka ta dawowa gida a wani yanayi daga kulob da ya ɗauke ta da wani mahaukacin mari, sai da ta yi nijinta bai dawo ba. Tuni kuma ta watsake daga makuwar da ta yi. Ai sai kin yi sallah? Ya sake maimaitawa tsawace fiye da farko. Dabarcewa ta yi ta ɗaga masa kai ta kuma girgiza, sai kuma ta sauka da gudu a gadon kamar wata ƙaramar yarinya ta nufi toilet ɗinta. A cikin mintunan da basu gaza biyu ba ta fito fuska da ƙafafu jike da ruwa, wai ta yi alwala. Abin sallah da ta bawa ke faman ajiyewa a ma'ajiyarsa kamar na ado, don ba sallar take ba sai ranar ta so ta ɗauka ta shimfiɗa. Akan kayan barcin ta zumbula hijabin da shi ma dai bai da bambanci da kayan decorations na gida gare ta. Uncle Yusuf yana daga inda yake tsaye har yanzu cikin ƙunar rai. Fara sallar da bata da fasali balle makama da gama ta ba ƙulla mintuna 2 cikakku ba. Hankalin Uncle Yusuf ya ƙara tashi don yau ne karan farko da ya fahimci Mawaddar bata iya ko sallah a yanda manzon Allah ya koyar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya shiga maimaita jikinsa na tsima. Bai ma san sanda ya kai zaunar Jacob cikin kujerar kusa da shi ba. Yanzu nan kamar Mawaddat mai shekara ɗaiɗai har 24 tana cikin ta biyar, mai karatun matsayin cikakkiyar lauya da duk wanda ta tsaya ma a shari'a zai iya alfahari da ita. Babu wata kyakkyawar alaƙa tsakaninta da ubangijinta a ɓangaren bauta masa irin haka. Wani irin sakaci su kam suka da shagala akan al'amarin yarinyar nan har haka? Uncle you, please ka yi haƙuri, kar ka fushi da ni. Kalamanta cikin damuwa suka katse masa tunani. Tuni ta rarrafo gaban sama, hijab ɗin na harɗe ta ba tare da ya sani ba. Idanu kawai ya zuba mata dan shi kam tausayi ma take bashi wallahi. Shi mutum ne mai zafi amma kuma yana da saurin sauka da kuma sauƙin kai. Shi yasa yaran ɗan uwan nasa ke son sa dan ya taso ne kamar duk shi ya rene su. A hankali ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Muryarsa a rusune ba kamar ɗazun ba ya ce, "Mawaddatan wa rahma." A hankali ta ce, "Yes uncle." "Me kika yi haka?" "Uncle, sallah mana da kace." "Ba ni na ce ba, Allah ne ya ce a yi, kuma ba haka ake yi ba. Mawaddat, wannan ranar ita nake gudun zuwa gare ki, shi yasa nake zane ki idan kika ƙi zuwa Islamiyya a shekarun baya fa, kafin a bar ƙasar nan da ke. Shi yasa kuma na dage a nema miki malamin da zai koyar da ke addini bayan yaya mai da ke can. Yanzu a ce kamar ki diyar musulmi Hausawa 'yar ƙasar Najeriya a arewa, amma baki iya sallah ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mawaddat, da duk mi kike yi a duniyar nan haka? Mi kika yi kanki tanadi na tunkarar Ubangiji da har kike jin ƙwarin gwiwar baje kolin ki a duniya da abin da ke cikin ta kawai? Anya kin yarda zaki mutu kuwa? Zaki kuma kwanta kabari? Za kuma a kashi a tashe ki? Za kuma a miki hisabi? Sannan ki karɓi sakamakon makomarki, makomar da gida biyu ne kacal, dole kuma ka tsinta kanka a ɗaya, wuta ko aljanna. Uncle, please ka bar zancen mutuwan nan mana. Ba dai sallan ba ne kuma na yi. Kaga ina ma da zuwa court zuwa 10, gashi har 9 na neman wucewa. Wato shi zancen sallar bai da muhimmanci ko? No uncle you, ban ce ba fa, kawai dai ni. Sai kuma ta yi shiru. Kansa kawai ya girgiza don ya fahimci ba irin wannan zaman na kai tsaye Mawaddar ke buƙata ba. Yana buƙatar yin nazari akan al'amuranta Kafin ya nemo mafita mai bullewa. Da hannu ya mata nunin ta tashi da faɗin, "Ok, je ki shirya. Yawwa sweet papa na." Ta faɗa da ihu tana miƙewa, kansa kawai ya girgiza yana mai karanto mata addu'ar shirya wajen Ubangiji kamar yadda ya saba a koda yaushe. Ya tashi ya fice don ba ta damar yin shirin. Da ƙyar ya iya buɗe idanunsa da suka yi masa tsananin nauyi, ya fara bin inda yake da kallo. Falo ne babba mai ɗauke da kaya na alfarma, sai garadan samari guda biyu da ke tsaye a kansa, da alama su ne suka ajiye sa a wajen. Akan mutumin da ke zaune cikin kujera mai zaman mutum ɗaya ya tsaye da idanun nasa. Shi ma kallonsa yake, fuska ya ƙara tsukewa tare da kau da kansa. Babu alamar tsoro tattare da shi ya ce, "Su waye ku? Me nake yi a nan?" A karo na farko mutumin ya murmushi har ana iya jin sautinsa. Kansa ya jinjina da faɗin, "Abin da duk aka faɗa min game da kai na ga fiye ma da hakan. Sanin ni wane ne gare ka bai da amfani. Abin da ya kawo ka nan kuwa shine aiki. Idan ka so za ka iya ɗaukar sa a business ɗin da za ka ƙara kai ma. Idan kuma kai tunanin bijirewa ko ci gaba da wannan zafin kan naka, to komai zai iya faruwa. Sunanka shine Aliyu M. Idris Mawashi. Mata huɗu ne a gidanku, 'ya'ya 32. Mahaifiyarka ita ce ta farko a wajen babanka. Ku biyar ta haifa, ɗaya ya rasu, kai kaɗai ne namiji, biyu sun yi aure, kana da ƙanne mata biyu. Yanzu haka Maryam da Asma'u, yanzu haka suna a ajin ƙarshe a sakandare. Islamiyya suna ajin hadda. Babbar yayarka na auren Alhaji Abubakar Azare, ita ce amaryarsa. Ba ta son shi, mahaifinku ya haɗa su, yaranta biyu duk maza. Ƙanwarka da ke bi maka tana auren abokinka Sa'id Ibrahim, yarinyar ta ɗaya da ciki. Kana cikin matsananciyar rayuwa sosai akan al'amuranka da ba sai na yi zaman lissafo su ba, ka san su kai ma. Da ka san na har kamar haka, kamfanin amfanin me zai maka? Uncle Smart ya faɗa cikin zafin rai. Ƙaramar dariya mutumin ya yana wani ɗage kafaɗa. Amfani masu yawa kuwa, ciki har da abin da zuciyarka bata kawo maka ba. Don duk wanda na buƙaci alaƙa da shi dole ne ya amince min. In ba haka ba zai fuskanci abin da babu shi a lissafin rayuwarsa. Idan kuma ya amince, lafiya za mu yi mu gama cikin mutunta juna, na ƙaruwa ya ƙaru. Sai kuma gashi ni ba a yi min barazana. Ba barazana nake maka ba ma. Ina faɗa maka abin da zan iya yi ne ko da a yanzu ne da kake gabana. Aliyu Mawashi, ko na ce Smart Mawashi, ni ba na faɗar abin da ba zan yi ba. Idan na faɗa maka zan yi, to na gama shirya yadda zan yi ɗin ne. Ka kwantar da hankalinka, aikin da zaka min ba mai wahala ba ne ba. Sannan kai ma zaka fita a ƙangiyar damuwar rashin abin yi da kake a ciki. Mai bi ma ka tsallake ƙasar nan insha Allahu a wannan karan ka samu cikar burinka. Mahaifiyarka ta samu kwanciyar hankali da samun salamar hantara daga kishiyoyi da miji. Rayuwar ƙannanka ta inganta kamar yadda kake fata. Mahaifinka ya cire zargin da yake maka da fifita 'yan uwanka a samanka, duk da ba wata tsiya su ma suke tsinana masa ba. Waye kai? Dariya sosai Alhajin ya kwashe da shi. Kar ka damu da sanin ni wane ne, saboda na san kai waye. Sanin aikin da za ka yi min kawai ne ya fi muhimmanci, dan na san ka fiye da yadda na faɗa maka a yanzu. Kaɗan na tsunkulo a sanin da ne maka kawai. Gidan da ka ajiye aiki nake so ka koma ka ci gaba da man aiki. Duk wata zan baka albashin ₦50,000 bayan albashin da su suke baka 20,000. Ya ajiye masa wani envelope gabansa da ci gaba da faɗin, wannan shine kundin ayyukan da zaka min a gidan Alhaji Ismail Ji Kamshi. Zan iya baka dama ta kwana ɗaya ka je ka yi tunani, sai dai ka sani ko a cikin ɗakin ka idanuna akan gaske, don haka da zuciyarka kawai nake buƙatar kai nazari. A duk sanda nake buƙatar magana da kai zan neme ka tana. Ya ajiye masa waya akan envelope ɗin da ya ajiye gabansa. A yanzu bana buƙatar ciwarka a nan. Ka je ka yi nazarin, na barka lafiya. Kuma da shi. Ya ƙare magana da duban yaransa cikin ba da umarni. Da wani irin kallo mai nuna tsananin zafin zuciya Uncle Smart ya bisa, sai dai da alama ran 'yan maza ya ɓaci don ya kasa furta komai. Kamar yadda Alhajin ya ba da umarni, sun maido shi har kan titin anguwarsu, kasancewa magarib yayi. A gurguje ya karasa gida domin watsa ma jikinsa da ya nauyi ruwa. Ya samu wasu daga cikin samarin ƙannensa sun dawo gidan. Wanda ya samu a waje suka gaishe sa, da hannu ya amsa masa kawai ya shige ɗakinsa. Shi mutum ne mai tsafta sosai da kwankwanin tsiya. Da haka ganin ɗakin a yanda ya bar sa ya sa shi jan tsoki yana ɗan dafe kansa da ke masa ciwo. Har yanzu abin da suka shaƙa masa bai gama sakin masa jiki ba. A karan farko ya lalaba aljihunsa neman wayarsa. Cikin sa'a ya je ta. Ƙanwarsa Maryam mai kira, suna zaune a falo suna karatun Alƙur'ani, kiran ya shigo.
Cike da zumuɗi Asma'u da wayar ke a gefenta ta ce, "La, yaya ne." Kalanta Ammi da Maryam ɗin duk suka yi, ita kuma ta ɗaga da sallama. A hankali ya amsa mata cikin muryar shin nan a dake da wasu ke fassarawa da girman kai da suke kallonsa da shi saboda shiru-shirinsa. Ba tare da ya bata damar cewa wani abu ba, ya ci gaba da faɗin, "Zan samu ruwan zafi a wajen ku?" "Iyaya." Ta amsa masa cike da girmamawa tana ajiye wayar da Maryam ta ce, "Ya dawo ne?" Kai ta ɗaga mata da faɗin, "Ya dawo. Caye na kai masa ruwan zafi, ina ga wanka zai yi." A hankali Ammi ta sauke ajiyar zuciya, sai dai bata ce da su komai ba, ta ci gaba da laziminta. Tun safe hankalinsu ke a tashe don bai shiga gidan gaishe su ba kamar yadda ya saba. Da farko Ammi ta yi zaton ko ya fita wani uzuri ne, sai da ta shiga gaida Abba ya yanka mata bakar magana san ransa kamar yadda ta saba yin shiru akan 'ya'yanta. Idan yana faɗa haka yanzu ma ta haɗe. Sai da ya gama ta bashi haƙuri, sai dai furucinsa akan zai bar masa gida ya matuƙar ta mata da hankali. Har ta aika Maryam kira mata shi ko yana ɗaki, amma suka samu baya nan, ɗakin ma a buɗe. Neman lambarsa ta shiga yi, amma sai ba a ɗaga ba. Daga ƙarshe ma ta daina samun sa. Da wannan damuwar ta yi yau ita da su Asma'u.